تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wacce take zuwa ta faɗa ta wurare.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu kallon wannan shiri mai albarka a cikin wannan tasha mai albarka, ina muku barka da saduwa a cikin wannan shiri namu na Haula Ma'idatul Qur'an, wanda muke rayuwa tare da wannan Alƙur'ani mai albarka a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu da ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tsaya akan ƙarshen aya ta 31 a cikin wannan sura, Suratul Ma'arij. A yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 32, wanda shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah yana ci gaba da faɗa mana siffofi na bayan Allah nagari wanda ba sa cikin wa'incan mutane ko kuma ba sa cikin nau'i na mutumin da aka ce mana halu'an ne, mai kwaɗayin tsiya, yana da kwaɗayi, yana da rowa. Allah ya ci gaba da cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda game da amanarsu da alƙawarruka nasu suna kiyayewa, ba sa tozartar da amana. Amana, babbar amana ita ce amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana, ta bauta mai shi kaɗai ba tare da mun cakuɗa wani da shi a cikin bauta ba. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ahzab ya ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal. Haƙiƙa mun bujiro da amana, wacce wannan amana mun bujiro da ita akan sammai da ƙasai har da duwatsu. Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙyamaci su karɓi wannan amana. Wa ashfaqna minha, suka tsorace ta. Amma wa hamalaha al-insan, mutum ya karɓi wannan amana. Wannan amana ita ce ta nauye-nauye da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kanmu. Ita ce babbar amana da ya wajaba a kan mutum ya fara kula da ita, saboda ka ƙulla alkawari tsakaninka da Allah cewa za ka bauta mai shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da abokin tarayya ba. Ka yi alkawari za ka bi umarninsa ba tare da ka saba ba. To ya kamata a yi riko da wannan amana. Amana Ɓangare na biyu shine amana wacce ta shafi 'yan uwa musulmi tsakaninsu da juna. Na baka amana kaza, to ka kiyaye min ita. Za ta iya kasancewa amana ce ta dukiya, wanda yanzu amana mun zo wani lokaci da idan aka san mutum mai amana nuna shi ake, da ƙyar kake samu, saboda lalacewar da mutane suka samu kanta a ciki. Kowa so yake ƙwarzana ɗan uwansa, kowa Allah Allah yake haƙƙin wani ya shigo hannunsa ya turmushe. To irin wannan amana wajibi ne akan mu kiyaye ta. Amana ta dukiya tsakaninmu da 'yan uwanmu, ko amana ta sirri, wani ya baka sirrin shi, kada ka je ka buɗa. Mutum ya kirawo ka saboda ganin cewa kai mai hankali ne, ya baka amana ta zance akan cewa kakka faɗa wa kowa, sirri ne tsakanina da kai, ina da matsala kaza, ina da matsala kaza, menene shawararka? Amma saboda karaɗi da shishigi da san kai dai sai ka faɗa, ka je ka tona mai asiri. To irin wannan ba su fata da irin wa'annan mutane na kirki ba. Irin wannan amana wajibi ne a kanmu mu kula da ita. Akwai babbar amana har tsakaninmu mu jama'a, akwai babbar amana, akwai amana ta shugabanni wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jibinta musu kula da al'amuranmu. Shugabanninmu ya kamata su riƙe amanar da Allah ya ɗora musu a kanmu. Ya kamata duk wani abu da muke buƙata a matsayinmu na ɗan 'yan adam su gabatar da shi a kanmu. Dukiyoyinmu da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta a hannunsu don kula da al'amuranmu, ya kamata su gabatar da ayyukan da za su amfane mu. Wannan duk amana ce wacce idan ka duba yanayin yadda ake rayuwa, da yawa daga cikin waɗanda Allah ya jingina musu irin wannan al'amura sun watsi da wannan amana, ba sa kula da ita. Abubuwan da za su rinka baka baƙin ciki da haushi, ka rasa yadda za ka yi idan ka duba yadda al'ummarmu take rayuwa, yadda an kasa saman mana da mafi ƙarancin abin da ya kamata ɗan adam mai rayuwa da shi. Ka je ka ga asibitocinmu, ba ma a tunanin wannan, duk wanda ya shiga sai inda yana da tausayi sai ya yi kuka. Shugabannin ba su yi mana ba, kuma muna da shi. Wannan abubuwa ne, amana ce da suka tozarta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye su akanta. Ka je ka duba makarantunmu, ta kowane ɓangare matsala ce, ɓangaren malamai, ɓangaren wurin da za a yi karatu, ba wani wuri da aka baka haƙƙinka. To saboda haka wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da cewa wannan duniyar ba za ta dawoma da mu ba. Amma mulki gare mu wallahi zai zo ya gushe, amma dama Allah ya baka to wallahi za ta zo ta gushe. To ba abin da zai faɗakar da kai sai tuna Allah subhanahu wa ta'ala cewa akwai ranar da zai tsare ka ya tambaye ka kan wannan amana da aka baka, shin ka riƙe ta ko baka riƙe ta ba. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Duk wani alƙawari da suka yi suna cikawa, duk wata amana da take kansu suna ƙoƙarin ije wannan amana, suna ƙoƙarin kula da wannan amana kuma su sata a wuraren da ya dace. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Idan aka zo wurin shaida, wanda suna tsaye da shaida yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su, ba sa shaidar zur, ba sa ƙarya, ba a zuwa a kira su akan abin da ba su gani ba su ba da shaida. Wanda yanzu ana samu akwai mutanen da rumfa gare su, shago gare su, suna zaune, Sana'arsu kenan. Idan ka je ka ƙulla wata tsiyar, kana so a ba da shaida akan wannan tsiyar da kai, to sai ka zo ka ba su kuɗi. Su kawai 'yan rantsuwa ne akan ƙarya, shaidar zur, shahadatu zur, wanda wannan babban laifi ne, yana cusa mai aikata shi cikin wutar jahannama. To shi yasa shaida ba a so a ɓoye ta, sawa'an akan wannan shaida za ka yi wa wanda yake mawadaci ne ko kuma za ka yi wa talaka. Kada ka ji tsoron ba da shaida ta gaskiya akan mutumin da yake da wani matsayi dan matsayinsa, dan ko tsoron idan ka ba da shaida akan zai cutar da kai. Ka duba fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ya kasance mutum dan ba shi da wani matsayi, talaka ne, ba shi da shi, abin tausayi ne, ka ƙi ba da shaida akan saboda tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi, ya fi ka tausayin shi, kuma shi ya ce ka ba da shaida ta gaskiya. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Allah Maɗaukakin sarki ya yaba irin waɗannan mutane masu tsaye da shaida. To idan ka duba ta wani ɓangaren kuma, ya ƙara yaban waɗansu wanda ba sa shaidar zur a cikin suratul Furqan. Ya ce wallazina la yashhaduna zura, wanda ba sa zuwa su shaida zur. Abu ba da kai aka yi ba, baka san yadda aka yi ba, ka zo ka kutsa ka ba da shaida akai. Wannan taɓewa ce kuma halaka ce, kuma lallai duk wanda ya aikata wannan zai haɗu da sakamakonsa a gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Bakarata, Abu Bakrata ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ba na faɗa muku manya-manyan laifuffuka ba? Har sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, suka ce eh manzon Allah a gaya mana. Ya ce musu yin shirka da Allah yana daga cikin manya-manyan laifi, sannan da cutar da iyaye. Da manzon Allah yana kishingiɗa haka sai ya zauna a zaune, ya ce da kuma faɗin zur da kuma shaidar zur. To shi yasa shaida wacce bata dace ba, shaida ta zur, baka nan aka yi abu ka zo ka shaida ƙarya, yana daga cikin manya-manyan laifuka waɗanda ta sababinsu Allah Maɗaukakin sarki zai cusa mutum cikin wutar jahannama, wal iyazu billah. To shi yasa ya kamata a guji wannan shaida ta zur. Abu ne da mutane sun saba, wasu magani suke kamar ba laifi ba ne, kamar halal ne. To ya kamata a guji shi. Allah ya ce wallazina hum bi shahadatihim qa'imun wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Allah maɗaukin sarki ya ce waɗanda dai suke kiyaye wannan sallah tasu. Kaga da farko an ambaci sallah, nan ma da aka zo aka kawo ƙarshe an ambaci sallah. Ba komai yake nuna mana ba wannan tsari da Allah maɗaukin sarki muka ga yabi sai mahimmancin sallah. Aba ce mai mahimmancin gaske a cikin rayuwarmu, wanda lallai ya kamata yadda Allah yake mana umarni mu dawwama a kanta kuma mu kiyaye ta, wajibi ne akan mu mu wannan aiki. Maimaita ta da aka yi a nan, abin da malamai suke cewa an maimaita ta ne saboda falalarta. An fara da ita, an kulle da ita, kamar yadda aka fara a cikin suratul Isra, a cikin wa'innan abubuwan da aka ta hana mutane har guda 18, aka fara da hana yin shirka da Allah, sannan ƙarshe shi ma aka zo aka kawo ƙarshe da hana yin shirka da Allah, saboda mahimmancin tauhidi. Ula'ika, wa'innan mutane da aka ambaci siffofinsu, fi jannatin, suna wata aljanna, wannan aljannan mukramuna, za a girmama su a cikin wannan aljanna. To a cikin suratul mu'minun da aka ambaci irin wa'innan siffofi, Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ika humul warithun, waɗannan masu irin wa'innan siffofi Su ne masu gadon aljanna. Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, waɗanda za su wato gaji aljanna ta firdausi, wacce ita ce aljanna da tafi kowace aljanna daraja, tafi kowace aljanna ɗaukaka. Ita ce a'lal jinan, aljanna da tafi kowace. Wannan a cikin suratu al-mu'minun kenan. Bayan Allah maɗaukin sarki ya gama faɗar siffofi na wa'innan bayan Allah na gari, sai ya dawo da magana kan kafirai. Allah ce fama lillazina kafaru, me ya samu kafirai ne? Me ya samu wa'innan maƙiya Allah, fajirai, mujirmai? Kibalaka suke fuskanto ka, muhti'ina, suna ta gaggawa kamar suna so su zo su ji wa'azinka. Me ya same su ne? Lafiya kuwa? Anil yamini wa anil shimali izin, za ga suna ta taruwa hagu da dama, can ga su nan ga su. Izin, suna ta taruwa, nan mutum uku su taru, can mutum huɗu su taru, duk suna fuskanta suna so su zo wurinka. Waɗansu suka ce abin da ake nufi famalin lazina kafaru qibalaka muhti'in, ai me ya samu wa'innan kafirai sun juya ma baya suna gudu gabarinka, sannan idan sun tafi sai kuma gansu a gefe hagu da dama, izina suna ta tattaruwa, nan cincirundo nan cincirundo. Shine abin da ake nufi da izin kenan. Wanda wannan kalma tana daga cikin kalmomin da aka kawo a cikin tambayoyin da Nafi'u ibn al-Azraq al-Khariji ya yi wa Abdullahi dan Abbas kan waɗansu kalmomi kusan guda 40 da ya tambaye shi a cikin Alƙur'ani don ya gwada Ibn Abbas. Daga ciki akwai izin. Imam Suyuti Allah ya mai rahama ya kawo su a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an, cikin babu gharibul Qur'an. Nafi'u ibn al-Azraq ya tambayi Ibn Abbas ya ce mai izin yake nufi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce mai izin abin da ake nufi aljama'atu fi tafriqa, ka samu jama'a mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, amma wa'innan a can, wa'innan a can, wa'innan a can, duk a rarrabe. Sai Nafi' ibn al-Azraq ya ce mai wahal ta'rifu al-arabu zalika, shin Laraba sun san da wannan? Shi yasa harshen Larabci yana daga cikin babban ginshiki wanda ake gina fassarar Alkur'ani a ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce eh, baka ji wani mawaƙi daga cikin Laraba yana cewa faqamu yuhra'una ilaihi hatta aqamu hawla minbarihi izina. Sai suka tashi suna gaggawa zuwa gare shi har sai da suka zo kusa da bambarinsa suna jama'a wato fi tafriqa, wato mutum uku, mutum huɗu a rabe, mutum uku, mutum biyar haka. To shi yasa izin abin da ake nufi shine jama'a fi tafriqa. Fama lil ladzina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin. Ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Yanzu su suna tunani, suna kwaɗayi ne kowa daga cikinsu zai iya shiga ko kuma zai shiga aljanna mai ni'ima. Amma suna tunanin haka su daina. Aljanna babu mai shigarta sai mai aiki. Wanda bai aiki ba ya za a iya yi tunanin zai shiga aljanna? Aljanna ce ta muminai, ta musulmai wanda suka yi imani da Allah, ba ta kafirai ba. Ranar gobe kiyama na dama za su yi, ba su ba aljanna. Kalla, Allah ya ce Ku saurara, wannan kalima ce da ake tsoratar da mutane da ita. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Haƙiƙa mun halicce su daga abin da suka sani, wato ɗigon maniyi kenan, abin da aka halicci ɗan adam, ɗigon maniyi. Daga wannan ɗigon maniyi daga shi aka halicce su. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib inna laqadirun. Allah maɗaukakin sarki ya ce ina rantsuwa da Ubangijin mafitar rana inda take fitowa da kuma inda take faɗuwa, wato wurare-wurare da take fitowa. Nan an yi amfani da lafazin al-mashariq wal magharib, an yi amfani da lafazin jam'i saboda idan rana za ta fito kullum ai ba ta wuri ɗaya take fitowa ba, ta wata hanyar yau ta fito ta nan hanyar, gobe ta fito ta nan hanyar. To shi yasa aka yi amfani da lafazin al-mashariq, wato wuraren da rana take fitowa. Haka nan aka yi amfani da al-magharib, wuraren da idan rana ta tashi faɗuwa take zuwa ta faɗa ta wuraren. Fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangiji na wuraren da rana take fitowa, wal magharib, da kuma wuraren da rana take faɗuwa. Ala an nubaddila khairan minhum. Za fa mu iya canja mutanen da suka fi wa'innan. Al'amari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk laifin mai laifi, duk mujirmancin mai mujirmanci, idan Allah maɗaukin sarki ya ga dama, idan Allah maɗaukin sarki ya so, a rana ɗaya zai kawar da shi. Allah ya ce in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Idan Allah ya so zai iya tafiyar da ku, ya zo da waɗansu halittun ba ku ba. Allah yana da iko akan wannan. In yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa ma zalika ala Allah bi aziz. Duk iko ne na Allah. Allah ya ce wa ma nahnu bi masbuqin, mu kuma ba masu gajiyawa ba ne akan haka, za mu iya aikata wannan. Fazarhum, Allah maɗaukin sarki yake cewa annabi ka ƙyale wa'innan kafiran, ka rabu da su. Yahudu wa yal'abu, su ta kutsawa cikin kafirci da shakiyanci, wa yal'abu, su ta wasan su, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da ranar da ake musu alƙawari cewa lallai za su haɗu, ranar kiyama kenan. Wannan tsoratarwa ce Allah maɗaukakin sarki yake yi ga wa'innan kafirai, cewa ka bar su a duniyan su ta shakiyancinsu. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Ka ƙyale su, su ci abinci, su ci abin sha, su ji daɗin rayuwarsu. Akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai cafke su. Yawma yakhrujuna min al-ajdath, ranar za su fito daga cikin kabarurrukansu, shine al-ajdath, jam'i ne na aljadath. Idan kuma aka ce aljadath, abin da ake nufi da shi shine alqabru, kabari kenan. Za su fito daga cikin kabarurruka sira'an, suna ta sauri, ka annahum, kai ka ce ila nusubin, izuwa waɗansu abubuwa na bautawa, shine nusub. Yufidun, suna kwarara ne zuwa abubuwan da suke bautawa, sun ɗimoci. Waɗansu malamai sun fassara nusub da kamar abin da aka kafa, wato idan muka ɗauke shi a ƙira'a ta biyu kenan, nasbin, kannahum ila nasbin, kamar wani abu na alama da aka kafa, suna ta gudu su je wurin wannan alama. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an, ranar da za su fito daga cikin kabarurrukansu sira'an, suna ta gudu, suna ta gudu da sauri, ka annahum, kai ka ce ila nusubin, zuwa wani abin bauta da suka kafa suna bautawa, yufidun, suke kwaranya. Ko kuma kamar yadda muka faɗa, idan muka fassara shi da nasbin, Kamar an kafa wata alama, suna ƙoƙarin zuwa wannan alama. Khashi'atan absaruhum, khashi'atan absaruhum, wato ganinsu khashi'atan ya zama ƙasƙantacce, ya zama a sunkuye. Tarhaquhum dhilla, tarhaquhum dhilla, ƙasƙanci ya mamaye fuskarsu, shine tarhaquhum dhilla. Za a ce musu zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adun, wannan shine yinin da kuka kasance ana muku alƙawari lallai zai afku, wanda kuke ƙaryatawa, saboda sun ƙaryata kiyama, sun ƙaryata kiyama, ba su yadda da ita ba. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce musu wannan shine yinin nan da kuka kasance kuna ƙaryatawa, gashi Allah ya tashe ku kuma zai muku hisabi, kuma ga ku a gaban shi, ba ta inda za ku iya guduwa, ba ta inda za ku guje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Wannan shine yinin kiyama wanda suka kasance ana musu alkawarin shi suna ƙaryatawa, sun gafala, da zukatansu sun rabu da wannan, suna tunanin duk ƙarya ake musu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa lahiyatan qulubuhum, zukatansu tana cikin wasa, da sun ɗauka duk wannan abubuwan da ake faɗa duk ba haka ba ne ba. To sai gashi Allah maɗaukin sarki ya zo ya nuna musu wannan yini wanda shine yinin kiyama, wanda za a sakawa wanda ya aikata alkhairi da alkhairi, wanda kuma ya aikata sharri shi ma za a saka mai da wannan sharrin da ya aikata. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Yan uwa masu kallon wannan tasha tamu mai albarka da masu sauraron wannan shiri, muna muku fatan alkhairi. Zuwa wannan ne a muka zo ƙarshen wannan shiri, wato wanda shine shiri na 12 a cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya amfane mu da abin da muka faɗa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.